To in dai sunnar da kuke faɗa daidai ce, in dai abin da kuka yi akan Malam Abdul Jabbari, kamata yi mu gan shi a nan. Mu fito mu zo mu haɗu a nan gaba ɗaya mu gani, ya fito ya kare kansa. Bai zage shi ba a sakar, ya zage sa a mar hukunci. Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yan izalar garin nan da yan izalar duk ƙasar nan gaba ɗaya su ne akan gaba wajen ganin an masa hukunci, an kai shi gaban shari'a, an tabbatar cewa abin da yi ba daidai ba ne. Na gari gari ma suka dinga yin kaset suna shigowa a cikin harkar nan. Aka kai shi ƙara, muna gwamnati, gwamnati ta sa aka shiga, aka kai shi kotu, aka kirawo shi, aka yi muƙabala. Bayan muƙabala aka kai shi kotu da nufin ga abubuwan da yi. To abin da zai baka mamaki, Annabi dai guda ɗaya ne, Musulunci kuma guda ɗaya ne. Me yasa yanzu da ake tuhumar wani da yake a cikinsu yake suka shiru da bakinsu? Me ya hana su kawo gudunmawa? Me ya hana su zo su taimaka? Me ya hana su fito su ce wani abu? Sai ma ƙoƙarin ba shi kariya suke yi. Na ji waɗansu a social media suna cewa waɗanda suka kai shi ƙara, mutanen Kano sun kai Malam Rijiyar Lemo ƙara ba don ya zagi Annabi ba ne, don ya zagi Shehu Ibrahim. A to ai wanda yake shugaban jagorar ƙarar gaba ɗaya ba kadire ne. Ana zancen Annabi, wa yake zancen wani Shehu Ibrahim? Wa yake zancen wani? Ba duk sahabban nan ma gaba ɗaya, da Shehu Tijjani, da Shehu Abdulkadir Aljeli, da Shehu Ibrahim, da duk waliyin da yake bayan ƙasa, a imanin mu bai kai darajar ƙaramin sahabi ba, ballantana. To yaushe yanzu ana zancen an zagi, an ɓatanci ga Annabi, kuma shikenan ku laɓe? To in dai sunnar da kuke faɗa daidai ce, in dai abin da kuka yi akan Malam Abdul Jabbari, kamata yi mu gan shi a nan. Mu fito mu zo mu haɗu a nan gaba ɗaya mu gani, ya fito ya kare kansa. Bai zage shi ba a sakar, ya zage sa a mar hukunci. Wannan ita ce magana. Wasu
Shine kawai. Masha Allah, masha Allah.